Masu kallon mu cikin shirin zauren APC na wannan mako, mun karɓi bakuncin tsohon kwamishina na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Kano, Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, wanda za mu so mu ji bayan hukuncin kotun koli a jihar Kano, jam'iyyar APC wani hali take ciki. Alhaji Dan Azumi Gwarzo, muna tare da kai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ƴan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu ne, mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kai wannan tambaya tana da girma, tana da faɗi, kuma sai dai mutum ya faɗi abin da zai iya faɗa ko ya ɗauko ya mahangar da yake zato. Wasu abubuwan ba za mu san su ba. Kuma abin da ya faru ran Juma'a da ta gabata, 12 ga watan 1 na wannan shekara, wani abu ne da zai shiga tarihi ƙwarai da gaske na siyasar Najeriya da ma makomarta gaba ɗaya, saboda hukunci aka yi kuma kotun ƙoli ce ta yi hukunci. Hukuncin da in ba wani ikon Allah ba, sai kuma abin da Allah ya yi, tunda ita ce ta ƙarshe, ba wata kotu gaba da ita. Ana ce da ita Apex Court. Daga ita sai ko ta gaban Allah ranar alkiyama in Allah ya kai mu. Da dama sun yi zaton, a yanda muka fahimce su, musamman 'yan hamayya ta jam'iyyar NNPP, sai suka ɗau abun kamar cewar wannan Juma'a ita ma za a yi tashin duniya, wato kamar ranar da Israfilu zai busa ƙahon tashin duniya, haka suka ɗauke ta. To gashi duniya bata tashi ba, don lokacin duniya, in lokacin tashin ta yi, ba makawa, kuma yana tafe. Mu a jam'iyyar APC mun ɗauki abun da kyakkyawar niyya, mun ɗauki abun da haƙurin da dama aka san mu da shi. In ka bincika, ka sani, ka tabbatar cewa ba masu hayaniya da rikici ba ne, ba masu son tashin hankali ba ne. Kalamominmu su suke bayyana haka, ayyukanmu su suke bayyana haka, yadda muke tafi da rayuwarmu shi ke bayyana haka. Saɓanin tunanin wasu da suke tunani na ƙatulan makatulan, irin firgicin da suka shiga saboda kotu ta farko ta ba Gawuna nasara, da firgicin da suka shiga saboda kotu ta biyu ta jaddada wannan nasarar, da halin da shari'ar Supreme Court ɗin ta taso har zaman ƙarshe, kai har awa ɗaya biyu kafin hukunci, abubuwa sun nuna cewa Gawuna ne zai nasara. To Allah baya da baya yi, kuma Allah baya kuskure, kuma Allah baya aiki biyu. Muna roƙon mutane da do Allah do Annabi su ba zuciya haƙuri. Idan rai ya ɓaci, ba a saurin hukunci. Da yawa sun yi fushi, suna cewa za su ɗau wani layi, an ci amanar su, an yi kaza, an yi kaza, suna kartar ƙasa. Dalilin fushi ne. Cewa aka yi ko da tsaye kake, in kai fushi kar kai magana, kuma in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ma ka kwanta, ka yi shiru kawai, ka yi tunani, ka yi addu'a, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma haka muka yi. Kuma bayan haka shugabanninmu sun yi magana. Mai girma Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, ya yi jawabi. Haka shi ma mai girma Gawuna wanda ya takara ya yi jawabi. Gaskiya wannan jawabin, dai mutum ɗan jam'iyya ne mai amana da jam'iyya, mai biyayya gare ta, sai a yi haƙuri a ɗau wannan shawara da wannan bayanai na a yi haƙuri. Saboda in ba a yi haƙuri ba, to abin da za a yi kuskure sunansa. Abubuwan ya kamata ma a ba da lokaci a saurara tukunna, a yi nazari, a kalla. Muna nan, muna ji, muna gani, kuma muna sauraro abin da zai biyo baya. Bayan da aka ce Abba Kabiru ne gwamnan Kano, ya yi wasu jawabai waɗanda suka ɗau hankali. Kuma wannan jawabai yana daga cikin darasin da aka koya na fafatawa da aka yi a fagen shari'a na gwamna a kotunan da suka gabata guda uku. Ba don haka ba, da ba zai yi su ba. Ya ce ya kafa majalisa ta dattijai da za ta ba shi shawara, wadda ta ƙunshi tsofaffin gwamnoni da tsofaffin mataimakansu da sakatarorin gwamnati da suka gabata da sarakunanmu masu albarka guda biyar da wasu wakilcin 'yan kasuwa da wakilcin malamanmu masu albarka da sauransu. Wannan babban al'amari ne, ba abin ai wasa da shi ba ne. A sati ɗaya da ya gabata, kai awa 3 kafin, awa 1 ma kafin lokacin, Da aka yi wannan hukunci, ba wanda ya zaci wannan magana za ta fito daga bakinsu a irin yanayinsu. To kaga kamar mutum ne ya suma, suma ƙanƙanwan mutuwa ce. To mutum ya suma, inda yana da imani, to in ya dawo duniya kuma daga wannan suman, to in bai canja hali ba, to ka ji tsoronsa, wataƙila ka iya cewa bai da rabo. Saboda haka masifar da suka gani a kotuna ta jawo aka yi wannan shawara ta shigo da 'yan adawa, ta shigo da kowa da kowa don a yi wani abu da ake cewa all inclusive government, wato gwamnatin haɗaka ta kowa da kowa. Za mu gani, shin zai yiwu? Shin da gaske ne? Shin jagora ya san ma da wannan magana? Ban ja ci komai a kai ba. Sannan kuma na ji mai girma Gwamna Abba Kabiru lokacin da ya jawabinsa na farko, bayan ya yi godiya ga Allah, sai na ji ya yi godiya ga mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ya kuma yi godiya ga mai girma mataimaki Kashin Shatima. Anya ni ban ji ya yi godiya ga jagora ba, ban ji ba. Wala Allah ni ne, amma dai ban ji ba. Ko me yake nufi wannan? Wala alamu. Lokaci zai yi, za mu ji, za mu gani. Saboda haka abin da ya rage wa mai girma Abba Kabiru bayan ya yi wannan shawara mai ban mamaki ta shigo da tsofaffin gwamnoni da kowa da kowa, waɗanda yawancinsu ma ba a jam'iyyar NNPP suke ba. To na yi tsammani kuma zai ce mutanen Kano su yi masa gafara. Na yi tsammanin haka. Don shi ya rage a cikamakin abubuwan da ya kamata ya faɗa. Sai nemi gafarar mutanen Kano, nemi gafarar Subhanahu wa Ta'ala, sannan a ja layi, sannan a ci gaba. Wannan aika-aika da aka yi, kada ma Allah ya ƙara sa, kada Allah maimaita mana ita, kada kuma Allah ya sa mu ji ma labarin ta ko da a gaba. Maganganu da yawa sun mamaye fagen yanar gizo ko kuma kafafen yaɗa labaru. Ana cewa akwai abubuwan da za su biyo baya, kamar shigowa jam'iyyar APC da za su yi su duka, aka ce waɗannan gwamnonin da suka samu nasara. Wallahu alam, lokaci zai bayyana, muna gani, muna sauraro. To amma da sauran abubuwa ma da aka ce an yi, har cewa aka yi ma an sa hannu ta wata yarjejeniya akan wasu sharuɗa da za a bi su. Idan wannan magana ta tabbata, to tun yanzu har mun fara ganin aiwatar da ɗaya daga cikin wannan sharuɗa da aka ce an cimma matsaya a kansu, shine na wannan kafa kwamitin ko kuma majalisar ta dattijan Kano. Wa anta shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ba shakka in haka ya tabbata, in sun amsa su waɗannan bayin Allah da suka yi gwamna a baya, suka yi mataimakan gwamna a baya, suka yi sakatarorin gwamnati a baya, aka haɗa da sarakunan masu albarka guda biyar, ai kuma magana ta ƙare. Ba shakka za a ɗau wani sabon saiti, za a ɗau wani sabon layi. Darasin da aka koya a kan abin da aka gani kwatankwacin waccan mutuwa da na ce da kai, ko suma da na ce da kai an yi, Allah ya nufa aka dawo duniya, to kaga ya yi amfani. Dama ita rayuwa 'yar darasi ce, duk abin da ka gani ɗan darasi ne. Ina so in ƙare da cewa, ina so in tabbatar da mutane cewa mai girma Ganduje yana nan a kan bakansa da aka sani na ƙoƙarin saita wannan jam'iyya wadda take ƙara ci gaba tun lokacin da ya zama shugabanta na ƙasa. Kuma ina so in tabbatar da mutane abubuwan da yanzu mai girma Ganduje yake a jam'iyya ta ƙasa a matsayinsa na shugaba na ƙasa, da yadda take daɗa buɗaɗa, take daɗa faɗaɗa, ake daɗa shigowa cikinta afwajan afwajan. To shaida ce ta ya shigo da ƙafar dama. An daɗe ba a ga shugaban da aka naɗa shi ya samu karɓuwa wajen al'ummar ƙasa kamar shi ba, musamman 'yan jam'iyyarsa ta, ko kuma 'yan jam'iyyarmu ta APC. Gwamnoni sun yi mubaya'a, ministoci sun yi mubaya'a, 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyya na ƙasa sun yi mubaya'a, ambasadoji sun yi mubaya'a. Ita kanta ɓangaren arewa maso tsakiya, inda gwamna, inda shugaban da ya gabata Abdullahi Adamu ya fito, wanda a wajen shi aka karɓi shugabancin aka ba Ganduje, su ma sun zo sun yi mubaya'a. Shi kansa Abdullahi Adamu, Sanata Abdullahi Adamu ya zo ya mubaya'a. Gwamnan Nasarawa, Sanata Tanko Almakura, kai duk wani ƙalawa ne ƙalawa ne, duk wani mai ruwa da tsaki ya zo ya yi mubaya'a. To ina matsala take? Ba wata matsala sai godiya. An samu karɓuwa, an samu rafa'a. Kuma ina so in ce abubuwan da mai girma Ganduje ya yi wa gwamna, shugaban ƙasa Tinubu, wato abubuwa ne da shi Tinubu ya gani, ya yaba, Ya shaida, ya ga ya samu abokin aiki. Ana cewa ruwa abokin tafiya. Abubuwan da mai girma Gwamna Ganduje lokacin da yana gwamna ya yi wa Tinubu, Tinubu ya gani ya shaida. Ina son tabbatar da mutane, kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa, sai da ya tsallake siraɗi 11 masu tsauri, sannan Allah ya bashi. Tafiya ce mai nauyi, gwagwarmaya ce da Tinubu ya shekara sama da 40 yana nema da shugabancin Najeriya, kuma Allah ya ara masa. Shi sa ya ce Emi Lokan. Abinda Emi Lokan take nufi, lokaci na ne, lokaci na yayi, kuma alhamdulillah Allah ya ansa. Lokacin da Tinubu yake neman wannan shugabancin ƙasar, ba a samu wanda ya ba shi goyon baya ta kowane fanni kamar Ganduje ba. Ya zo kuma ya ba shi ƙuri'a 500,000 daga Kano. Sannan ya zo ya jawo gwamnonin APC suka masu yawa suka goya baya. Sannan ya taimaka wajen samar da ingantaccen shugabanci a majalisar ƙasa, wato National Assembly, wadda yanzu shiru kake ji, an zauna lafiya sai amur da nahau. Sannan Ganduje ne, wato saboda ƙaunarsa da Tinubu, ya kai ƙarar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar da ya gabata, a lokacin da aka shigo da maganar canjin naira. A kan fa Tinubu da talakawan Kano da mutanen Najeriya aka kai wannan ƙara. Gwamnonin da suka kai wannan ƙarar, Ganduje fa yana ciki. Ya kamata mutane su san wannan. Alaƙar Ganduje da Tinubu ba ƙaramar alaƙa ba ce. Shi yasa kuma suna kamanceceniya da juna a yanayi da ɗabi'a da salo na tafi da harkoki. Kuma wato ina so in tabbatarwa da mutane cewa lokacin da wasu da ake ce da su cabal a Villa, wato fadar shugaban ƙasa, wadda suke juya akala abubuwa a lokacin, Ganduje sai da shiga cikinsu ya keta su don ya jawo hankalinsu akan su yi abin da ya dace wajen zaunar da ƙasar nan lafiya, don ganin cewa mai girma Tinubu ya yi nasara, kuma Allah ya ba da nasara. Waɗanda ba su san me ya jawo wannan alaƙa ba, yanzu ina fata sun sani. Lokaci ba zai ba mu dama mu yi cikakken bayani ba. Wannan a taƙaice shi ne bayanin da zan yi. Sannan in muka dawo nan Kano, hikimar daidaita gwamnati da sako wasu mutane wani ba sa jam'iyyar nan yana da alaƙa ne da wato samun daidaito, kamar yadda na faɗa, wa anta sharu bil amr wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Su kuma masarautunmu da za su shigo ciki a matsayinsu na iyaye, za a samu zaman lafiya. Wayansu da suke da tunani na sabon gwamna, sabon sarki, yanzu aikinsu ya koma baya. Wannan kuma hukunci ne na Ubangiji, wallahu alamu. Domin yanzu da sarakunan za a riƙa zama ana shawarwari don a samu ci gaba, don a zauna lafiya. Daga ƙarshe ina so in ce, wannan abin da ya faru ba gaba ɗayansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ya gaya mana cewa la'annahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasira. Wa'inda suka rayu a cikin ku za su ga saɓani da yawa. Wa'inda hankalinsu ya tashi a cikin mu, har da mu, har da kowa da kowa, a yana da alaƙa ne da an koro shari'a, an ɗauko tsarin mulki an gicciya, an ɗauko tsarin jadawali na hukumar zaɓe an yi amfani da su, an ɗauko dokar zaɓe da ake cewa Electoral Act as amended 2022 an yi amfani da ita. Alƙalai a kotunan nan guda biyu suka yi hukunci. Ta farko ta yi hukunci akan ƙuri'a da sauransu da maganar ɗan jam'iyya. Ta biyu ta jaddada, ta kawo hujjoji daga tsarin mulki, ta kawo hujjoji da electoral guideline, ta kawo hujjoji daga INEC guideline, ta kawo hujjoji daga komai da komai. Aka kafa wayannan abubuwa. Yanzu ga abin da Allah ya yi, ga abin da alƙalai suka faɗa. Lauyoyi da masana suna ta sharhi, sharhi na daɗa bayyana. Da yake ita shari'a wahala fahimta gare ta, kuma ita ce ta ƙarshe. Ko ka yi hasashenka ko ka yi tunaninka, ban yi tsammani zai yiwu a ce a dawo a sake duba wannan magana ba. Allahu alam. Amma akwai kyasa-kyasai masu alaƙa da wannan. Idan ka tafi jihar Kogi, wata baiwa Allah da ta zama sanata, ana ce da ita Sanata Natasha.
Mun ga yadda aka yi a kotu. Abubuwan da suka faru a kotun suna da alaƙa da abin da kanan nan aka yi. Amma ita gashi yanzu ta zo ta tabbata. In ka duba Ahmed Lawan, wanda yanzu yana sanata, da shi ne Senate President. Sun fafata a zaɓen cikin gida da Machina, wani ana ce da shi Macina. Macina. Shi Macina ɗin nan tare suka yi takara da shi. Daga ƙarshe mai girma Ahmed Lawan yana takarar shugaban ƙasa. Kenan tun da ya yi takarar shugaban ƙasa bai samu damar takarar sanata ba a jihar Yobe nake so in ce. Ahmed Lawan ɗan jihar Yobe ne, Macina ɗan jihar Yobe ne, mazaɓarsu ta sanata ɗaya ce. Wannan ya takarar shugaban ƙasa, wannan ya takarar sanata shi Macina, amma daga baya abubuwa suka bayyana wasu iri. Allah da Ubangiji ya ƙaddara Ahmed Lawan shi jam'iyya ta ce ta ba takara, yanzu haka yana sanata a maimakon Macina da ya ci zaɓe. To duk irin waɗannan abubuwa su ake dubawa. Wannan hukunci, kamar yadda nake cewa, zai iya shafar zaɓukan gaba, wanda ita dai hukumar zaɓe ita ce kamar rafari ko umpire ga jam'iyyu. Ita ke musu rijista bayan sun ba ta tsarin mulkin su da tsarin manufofinsu, sannan su ba su shawara yadda za su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza har su samu rijista. Kuma ita ke sa su a layi in sun kauce layi. To ala ayyi halin, abin da ya faru dai ya faru, yanzu sai kallon gaba za mu yi. Mai girma Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, ya ba mu haƙuri, ya ce a yi haƙuri, a bawa Allah, a kalli gaba. Haka shi ma ɗan takararmu mai girma Gawuna. Dama shi ba sabon abu ba ne. Shi ya fara ba wa Abba haƙuri, ya fara wa Abba murna lokacin da hukumar zaɓe ta ce shi ya ci zaɓe. Ya ce Allah ya taimaka, Allah ya kama, za mu haɗu mu ci da Kano gaba. Kano ake wa, ci gaban Kano ake wa. Ai wannan alhamdulillah. Ba a san ma za a tafi wata kotu ta gaba ko ta tsakiya appeal ko ta ƙoli ba. Saboda haka yanzu ma ya sake faɗa wani magana. Wasu da suke cewa wai sai yanzu da aka yi hukunci sannan aka miƙa wa Allah al'amarinsa, wallahi ba gaskiya ba ne. Su ma sun san ba gaskiya suka faɗa ba. Kuma a ciki haɗa manyan mutane. Mutumin da tun a lokacin da hukumar zaɓe ta ce Malam Abba Kabiru ne, ya ce samina wa a ɗana. Kuma wasu yanzu ake cewa wai ai dan an ga abun ya ƙure ne, ai dan an ga an je kotun ƙoli ne ta yi hukunci, shi yasa sai yanzu suke cewa sun bi. Ba haka ba ne. Kuma wannan muka yi wa shi gwamna Abba Kabiru gori cewa lokacin da hukumar zaɓe ta bashi Gawuna ya masa murna, me yasa da kotu ta ba Gawuna shi bai wa Gawuna murna ba? Ta bashi a ta ɗaya bai murna ba, ta bashi a ta biyu bai murna ba. To amma yanzu mu ɗauka an yi 1-1. Tunda cewa zai kafa kwamitin shawara na dattijai yana nufin a taho tare kenan. Saboda haka kamar yadda na ce, ya rage na mu ji me zai faru daga baya. Ya za a kafa wannan abun? Su waye za su wakilci 'yan kasuwa? Su waye za su wakilci malamai? Su waye za su wakilci sauran mutane? Tunda wayannan su a zayyane suke. Gwamna da ya gabata an san shi, mataimakin gwamna da ya gabata an san shi, sakataren gwamnati da ya gabata an san shi, sarakuna an san su. To amma wayannan wakilcin al'ummar su ne kuma za mu so mu gani. Daga nan ne za mu gane da gaske ne an haɗu ko ko a'a za ta sake ɗauka wani layi. Domin akwai mutanen da in ka gansu malamai to akwai layinsu, to kawai so ake dai a yi amfani da abun a matsayin kwalliya. Ba ma fatan ya zama kwalliya, so muke zama har cikin zuciya tsakani da Allah bil haƙi.
To menene, wani hali jam'iyyar APC take ciki a Kano?
To lokacin da aka wannan hukunci ya bugi zuciyar mutane, mutane da yawa sun ɗimauce saboda gaskiya shiri ake ta yi na karɓar sabon angon Kanawa. To mutum ne yana nashi, Allah kuma yana nashi. Wannan abu tun Lauhul Mahfuz yana nan a rubuce ga masu imani, kuma masu imani ne. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Hatta wannan tattaunawa da muke da kai Malam Sama'ila yau ɗin nan a wannan lokacin yana rubuce. Ba wanda zai wani abu ba wanda Allah ya kaddara ya rubuta ba. La tataharraku zarratun illa bi iznillah. Saboda haka hankali ya tashi, an shiga ɗimuwa, zantuka suna ta bayyana masu musamman marasa daɗi saboda fusata. Mutane su yi haƙuri, su saurara, su ga abin da zai biyo baya.
Fatanmu shine ya zame wa Kano alheri. Idan binne-binnen da gwamnati ta yi, saboda ta ga alama a wannan lokacin za ta bar mulki, to yanzu fa duk wanda ya yanka kazar tsiya sai ka bar shi ya fige kayansa. Domin akwai Larabar da aka ba da aiki na biliyan sama da 50 rana ɗaya, har da gadoji guda biyu na biliyan 15 biyar. Akwai abubuwa da yawa masu nauyi da aka yi wanda ina zaton da sun san su za su dawo su ci gaba da wannan aiki da ba su yi ba. Abin nema yake zama mugunta, fitsarin fako. Mutum yana fitsari yana tartsatsi yana dawowa jikinsa. Allahu alamu. Za mu sa ido, za mu gani. Mu kwantar da hankalin mutane su yi haƙuri. Duk wani shiri na wai ko a bar jam'iyya a saurara. Domin jam'iyyar da kake cewa za ka bari, ita wasu suke son ka bari su shigo. In dai har jam'iyyar mu ta APC tana ƙanshin turaren ɗan goma da ake mata sha'awa a matsayin ita ce mai rinjaye a ƙasar, a matsayin wasu 'yan majalisa ma gaba ɗaya za su yi wankan tsarki su shigo, a matsayin wasu gwamnonin za su shigo ko ma sun shigo wanda da ba jam'iyyar suke ba. To kai ka tafi ina? Ina za ka tafi? Ana tarwatsewa a wasu jam'iyyun, kai kuma kana cewa an zo za a taru a jam'iyyarka saboda haibar da Allah ya mata, kuma kana cewa za ka bar ta. Ni ina ra'ayin a bari a yi adawa ko a yi hamayya. Ba na son a ce 'yan hamayya sun ƙare sun daina wa jam'iyyar APC hamayya. Dan ita hamayya kamar gishiri ce ko magi a cikin abinci. Tana taimakawa.
Kana maraba da haɗewa da jam'iyyar NNPP da APC?
Ƙwarai da gaske. Ina maraba da wannan. Ya zan ce ba na maraba? Ai ci gaba ne. Saura sharuɗan da za su biyo baya da yadda za a tafi da harkokin kuma za mu gani. Ah, to za ka ce a'a idan jagororinka suka ce i, kuma za ka tafi wani wuri, kai ina za ka tafi? Wani ya ga cewa jam'iyyarsa ta tashi aiki, yana so ya dawo, kai kuma ka tafi ina, ina za ka tafi? Saboda haka yadda kake ganin abubuwan nan, ita dai APC nan dai lokacinta ne yayi, kuma abu ne na yayi. Allah Ubangiji kuma shine yayi. Allahu huwa zamana wa dabbarar zamana. Saboda haka muna mutane fatan alheri, a ƙara haƙuri, isbiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yanzu aka fara.